You can do anything.
I can't do anything.
You never to say another and the reason. So everything has gone now.
Yeah, everything has gone now.
Fantastic now.
Yeah.
Never pose a mother like Lalami.
What do you understand about the living thing and not living?
Living still or not living thing, that is why I'm not doing. You can do anything.
I can't do anything.
You never to say another and the reason. So everything has gone now.
Yeah, everything has gone now.
Fantastic now.
Yeah.
Never pose a mother like Lalami.
What do you understand about the living thing and not living?
Living still or not living thing, that is why I'm not doing. You can do anything.
I can't do anything.
You never to say another and the reason. So everything has gone now.
Yeah, everything has gone now.
Fantastic now.
Yeah.
Never pose a mother like Lalami.
What do you understand about the living thing and not living?
Living still or not living thing, that is why I'm not doing. You can do anything.
I can't do anything.
You never to say another and the reason. So everything has gone now.
Yeah, everything has gone now.
Fantastic now.
Yeah.
Never pose a mother like Lalami.
What do you understand about the living thing and not living?
Living still or not living thing, that is why I'm not doing. You can do anything.
I can't do anything.
You never to say another and the reason. So everything has gone now.
Yeah, everything has gone now.
Fantastic now.
Yeah.
Never pose a mother like Lalami.
What do you understand about the living thing and not living?
Living still or not living thing, that is why I'm not doing. You can do anything.
I can't do anything.
You never to say another and the reason. So everything has gone now.
Yeah, everything has gone now.
Fantastic now.
Yeah.
Never pose a mother like Lalami.
What do you understand about the living thing and not living?
Living still or not living thing, that is why I'm not doing.
Salamu alaikum masoyanmu, kuna tare da Musa Mai Sana'a. Fim ɗin nan naku dai mai dogon zango mai suna Kunnen Ƙashi yana nan a tashata Mai Sana'a Kano TV kaɗai, ita ce tashata. Yana nan yau ɗin nan da misalin ƙarfe 8 na daren yau mun ɗora muku episode 8, kuma daga baya za mu ci gaba da ɗora muku ragowar episode episode ɗin da misalin ƙarfe 8 na dare. Mun gode, mun gode masoyanmu. Wannan tashar ita ce dai ta Mai Sana'a Kano TV. Yanzu haka mun ɗora muku wannan shi fim ɗin mai dogon zango mai suna Kunnen Ƙashi a channel ɗina Mai Sana'a Kano TV. Mun gode, mun gode, a sha kallo lafiya. Amma har yanzu fa maganar sai da masallacin nan tana nan, kuma maganar ƙarata da aka yi dole sai an dawo kanta. Na gode.
Wannan zama haka duk mun zo mun zauna haka mun jere, sai ka ce masu zaman makoki.
Zai bari a bari mu fita mu nemi kuɗin mu, an zaunar da mu sai ka rasa taron me za a yi. Mu nema kawai.
Yawwa! Ce kana nan.
Masu zaman makoki.
Yawwa. Salamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi tallahi na ji daɗin zuwa da na same ku ana har Allah Allah yake yanzu in samu in ga kuna nan. Sai Allah ya kuma gashi na same ku. Ta. Abin da ya kawo nan, ina bakin da aka kawo kwanan nan? Ku ɗaga hannu. Ku ɗaga hannu. Har da ke mai buƙatar kayan, ɗaga hannu sama mana.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada.
Bakuwa! Bakuwa, fito mana! Na'am. To, to. Ai ba na sa gilas ba tunda ba rashin mutunci ban ba.
Ya aka kake?
A zauna mana kuma ko ba wani abu ba ne ba, la ilaha illallah. A baƙuwa, baƙuwa, dama wallahi ba wani abu ne yasa na zo na zaunar da ke ba anan na kira ki. Kin san me? Na so ne kiki ga min takaitaccen tarihin rayuwarki.
Tarihin rayuwata kuma?
Eh.
Bayan wanda na gama gaya maka a baya, ni 'yar jarida ce. Aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Ni kin ji irin kalmar da bana so ta tafiyan nan, wallahi bana son me wata tafiya. Ga guri kin zo kin samu sauƙi, ina zaki kuma?
A'a, ina gama aiki na zan tafi.
A'a, dan Allah dan Annabi kake haka. Ni ba wani abu ba ne yasa na kira ki. Kin ga gidan nan yanzu ba kowa. Da sun tafi yawon ya kamata ki zauna mai ta hira da ke daga nan har magariba.
Mu yi hira kuma?
Eh.
Ina da aiki gaskiya.
Wallahi ba dan ba da ban ba da sai in ce wallahi san ki nake yi.
Su kuma. So na.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai da iska ne sai suka shigo da ake koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.